Adam da kuɗi. Tsakanin da kuɗi. Ka tsakanin ɗan adam mu gani.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Daga nan sashin Hausa na Radio France International RFI, tare da ni Ahmad Abba.
Akan fita kunya ma saboda kuɗi.
Yau shirin zai mayar da hankali ne kan ƙudurin dokar haraji da haifar da cece kuce a tarayyar Najeriya tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa Majalisar Dokokin ƙasar domin amincewa ta zama doka. Madalla, kamar yadda aka ji a matashiyar shirin, ta baba da rashin tabbas sun mamaye ƙudurin dokar haraji da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike wa Majalisar Dokokin ƙasar a farkon watan Oktoban wannan shekara ta 2024. Ƙudurin wanda ke ci gaba da janyo takaddama tsakanin 'yan ƙasar, gwamnatin shugaba Tinubu na ganin cewa zai taimaka wajen inganta tattalin arzikin Najeriya. To sai dai ya fuskanci turjiya mai ƙarfi musamman daga jihohin yankin arewacin ƙasar waɗanda ke fargaba idan an amince da shi zai mayar da yankin baya ta fuskar tara kuɗaɗen shiga. Senata Muhammad Ali Ndume, sanata mai wakiltar kudancin Borno, ya kasance ɗaya daga cikin mutane da suka fito ɓoro-ɓoro wajen nuna adawa da ƙudurin.
Mun karanta shi, ni na san abin da yake ciki. Wannan ba lokaci ba ne wanda za a yi ma maganan haraji, in ba dai a sauke haraji ba, ba maganan da za a yi a kan cewa za a kara haraji ko ta wani hanya ba. Dalili, don mutane suna cikin yanayin da har shi shugaban kasa ya sha faɗa akan cewa ya san cewa ana cikin mawuyacin hali, kuma hanya ne ya kamata a nemo na yadda za a yi 'yan Najeriya su samu sauƙi akan raɗaɗin yunwa, tsaro da wayansu matsaloli da yawa wanda muke fama da mu. Ko kuma ni zan ce na riga na faɗi matsayina tun da, saboda haka ba abin da zan saurara ya canza ra'ayina. Maganganun da suka yi na riga na karanta, na sani tukuna kamin na ɗauki wannan matsayi. Kuma abin da ya ƙarfafa ni akan wannan matsayi shine waɗanda nake wakilta, har da ma gwamnoni, har da ma sarakunan mu. To ni waye ɗan sanata da ɗan halal ne ya ce zai ki abin da iyayensa suka faɗa? Maganan shine ku koma wajen iyayenmu, su ne sarakuna, ku koma wajen shugabanmu, su ne gwamnoni, ku koma wajen vice president namu wanda shine ya shugabanci taron da aka yi. In an je an ce sun amince, ina tabbatar musu cewa a cikin kwana 2 ko sati ɗaya za mu yi passing kudirin. Abinda ɗaya zai rage shine mu kira jama'a mu ce kun amince, in sun amsa mun amince, shikenan magana ya ƙare. Amma yanzu a zo a ce za mu yi wani abu a zaman majalisar dattawa ko kuma majalisar tarayya, to dai wannan abun ana yaudarar mutane ne. Najeriya suna cikin wani matsala mai tsanani, wato kamar wanda bai da lafiya ne, duk da haka ne muke, ba maganan wasa ba. To ya za a je a janye jinin jikin wanda yake neman jini kuma? Ai kana so ya mutu kenan. Wannan shine abin da ake ciki. Kuma banda haka, tun da aka yi tarihin Federal Inland Revenue, bana sun ketara yawan da kuɗin da suka samu, custom sun ketara yawan, abin yabawa ne. To in dai da wannan dokan da yake hannu suna samun kuɗi, to ai ba a wajen doka ne matsalan ba kenan. Kuma a ƙarshe mu yi kwaikwayo da abin da yake faruwa a ƙasashen da sun yi gaba. A Afirka zan ƙirga kasa guda huɗu wanda sun yi watsi da maganan IMF, don wannan shawaran IMF ne da World Bank, sun yi watsi da magana kuma sun yi gaba. Rwanda yana ɗaya daga cikinsu, Uganda yana ɗaya daga cikinsu, Egypt yana daga cikinsu, Ghana nan kusa. Ghana wannan shekaran sun rage VAT nasu daga 17% zuwa 3%. To mu a Najeriya mun ce muna so mu ci gaba, kuma muna cewa muna so ƙasashe su shigo don su sa jarin su. Kuma muna gani yanzu a bisa binciken da na yi, kamfanoni manya-manya 62 sun bar Najeriya don farajin da ake caja ya yawa. Maganan shine akwai lauje cikin nade. To mu kuma mun gane dan arewa mu 58 ne majalisar dattawa. Ina kira ga su cewa kar mu yarda da wannan abu.
Duk da zazzafar adawa musamman daga arewacin Najeriya, tuni wannan ƙuduri ya samu karatu na biyu a zauren majalisar bayan muhawara mai zafi. Tsallake karatu na biyun na zama wata hanyar amincewa da shi domin ya zama doka. To sai dai a cewar Sanata Nasiru Sani Zangon Daura, hakan ba yana nufin kama hanyar amincewa ba ne.
Dokoki huɗu ne a ciki wanda ake so a haɗe su wuri guda kuma a Tafiyar da harkar taxation a ƙasar nan. To in ba mu ilmantar da kawunan mu ba, ba za mu san inda illolin abin suke ciki ba. Ba za ka ce gaba ɗaya document ɗin baya da amfani ba, amma kuma ana in ji Bahaushe ce akwai lauje cikin naɗi. To laujen muke so mu fidda, sai mu bar naɗin ya zauna daidai. Muna iya tura shi tun daga matakin farko, amma kuma an ce majalisa. Ita majalisar nan kuma tana da hanyoyi ko matakai da take bi wajen tantance wannan dokoki da ake kawowa. Abin da ya sa aka bari ya kai haka karatu na ɗaya na biyu, wanda in za a ɗaga zuciyata ke da ni ba zan bari a kai ba, amma abu ne na al'umma wanda kuma ba ni ɗaya ke ciki ba. So in wancan sun yi rinjaye, sun rinjaye mu, amma duk haka cikin tsari yake. Za a zo inda abin da ake cewa public hearing, inda za a kowa da ɗan Najeriya wanda yake da kishin abu a zuciyar shi ya kawo shi ma nashi matsayar a kanta. Ƙwararru su ma su zo su ba da nasu bakin albarkacin abin za su tofa a ciki. Mu ma daga cikinmu in kana da ta cewa nan ma duk a faɗi. To a nan sai a tara a samu jimlar wa menene su waye suka fi rinjaye a nan da aka buɗe gidan. To yadda in an zo karatu na uku, a nan ne ainihin aikin yake. A nan ne kuma wannan abu da aka yi da aka buɗe al'umma suka zo su ma suka tofa nasu albarkacin, a nan ne za a ce to wuri kaza dole a cire shi. Shi yasa in ba an yi haka ba, kila ba za a gane abubuwan kuma da suke da fa'ida a ciki ba.
Shiri na Kasuwa Akai Miki Dole daga sashe na Hausa na Rediyo Faransa International. Al'umma ku kamo.
Shirin Kasuwa a Kai Miki Dole ke zuwa muku kai tsaye daga sashin Hausa na Radio France International. Za ku iya sake sauraron wannan shiri ko sauke shi a shafinmu na intanet kan hausa.rfi.fr. Kamar yadda muka bayyana a baya, wannan ƙudurin doka ya haifar da cece-kuce da gagarumin adawa tsakanin 'yan Najeriya, inda gwamnoni da sarakunan gargajiya na jihohin arewacin Najeriya baki ɗaya suka yanke shawarar watsi da kudirin. To amma a ganin Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ɗaya daga cikin jigajigan 'yan majalisar wakilai da ke goyon bayan wannan ƙudiri, ya kamata a fahimci daftarin ƙudirin da kyau kafin sukar matakin.
A yadda dokan take a yanzu da waɗannan 'yan wuraren da muka ce a ɗan yi gyare-gyare wajen wannan 60% ɗin, wajen 'yan abubuwan da za a dudduba a ga cewa akwai balansin wajen ƙara kuɗin equalization fund da sauransu, wallahi in aka bi wannan dokan nan gaba ɗaya gaba ɗaya ba ta da matsala ko ɗaya. Shi yasa na rinka magana, babu inda na ce wai a yadda dokan take wai kawai a tafi da ita kawai a je a yi masu mutane.
To wai shin mai gundarin wannan sabon ƙudurin haraji ya ƙunsa, kuma menene illarsa ga talakan Najeriya ko yankin arewacin ƙasar kamar yadda ake fargaba? Malam Yushau Aliyu masanin tattalin arziki ne a Najeriya wanda ya bibiyi wannan sabon ƙuduri.
Wato wannan ƙudurin doka na sababbin haraji zai cutar da talakawa ne waɗanda aka ƙirƙiro sababbin haraji wanda za a ɗora musu a daidai lokacin da hauhauwan farashi ya cinye musu kuɗaɗe ya kuma hana su shiga kasuwa lokaci-lokaci. Sannan kuma a cikin wannan ƙuduri akwai ƙudurin tattara kuɗi a inda aka tattara su da kuma irin kasan da za a ba ma inda suke tattara haraji, ma'ana tattalin arzikin jihohi waɗanda suka fi masana'antu da tattara haraji suna ganin kamar akwai cima zaune, saboda haka suke son a sa hannu a wannan haraji, saboda harajin da ake tattarawa a inda masana'antu da wutar lantarki ta fi aiki su tattara waɗannan kuɗaɗe su yi amfani da shi. Kaga kenan cewa haɗaka da ake da shi a matsayin Najeriya wajen har haɗa kuɗaɗen haraji da rarraba su zai sha bamban, wanda kuma zai cuci jihohi waɗanda ba su da ƙarfin tattalin arziki da masana'antu.
Masana tattalin arziki a Najeriya dai na baiwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shawara kan matakan farfado da tattalin arziki na idan an ciza to dole a riƙa hurawa, duba da cewa wasu matakan na dogon zango ne, domin kuwa su kansu hukumomin ƙasa da ƙasa masu ba da lamuni da shawarwari sun haƙiƙance cewar ribar ba ta yanzu ba ce. A wata ziyara da ya kawo Najeriya, mataimakin shugaban Bankin Duniya ya ce za a ɗauki shekaru 10 zuwa 15 kafin tattalin arzikin Najeriya ya daidaita, yayin da masana a JP Morgan Suka yi hasashen cewa Najeriya za ta kasance cikin ƙasashe biyar mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, amma fa nan da shekara ta 2075.
Kaga ana ƙin kyakkyawa saboda.
To masu sauraro, duka-duka a nan shirin zai dasa aya, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji muryoyinsu da sauran abokan aiki na sashen Hausa na RFI, musamman wakilinmu na Abuja, Mohammed Sani Abubakar, da kuma injiniyan da ya sada ni da ku, Mustapha Adebisi. Ahmad Abba ke muku fatan alheri. A huta lafiya.